Mijin Matacciya, babi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama ana so ne a sanar da kai first, sai wata cikinsu ta ɗauke shi. Ba sai an ɗauke shi ba, a bar min shi, ni zan kula da shi. Kai, ina ka taɓa jin namiji ya kula da jariri? Kana da nonon da zaka bashi ne? Waɗannan da aka ce ka ba wa wata cikinsu ba 'yan uwanka ba ne ba, uwa ɗaya uba ɗaya ba? Yakumbo Mariya ta faɗa cikin faɗa. Shiru yayi bai ce komai ba, amma shi kam har ga Allah ba zai iya bawa wani rainon yaron shi ba, shine zai kula da kayansa. Tunda kai ba mace ba ne, to fa ya zama dole ka bawa wata cikin 'yan uwanka ko 'yan uwan matarka a kula da shi. Yakumbo Mariya ta sake faɗa tana kallon sa, idon shi raurau, cikin rawar murya ya ce, Yakumbo, kuyi haƙuri, kar ku raba ni da Aryan, ba zan iya jurewa ba. Na roƙe ku da girman Allah ku bar min shi. Yakumbo Mariya ta buɗe baki kenan zata sake magana. Abban London yayi gyaran murya ya ce, ya isa haka, tunda hakan yake so to muyi masa yadda yake so ɗin. Ina ganin zai fi. Allah ya raya mana shi, mu dai shine fatan mu. Gaba ɗaya akan hakan aka tafi. A ranar ya je babban sito ya lodo duk wani abu wanda jariri ke buƙata. Madara kuwa ya siyo ta tafi gaban abin da tafi. Umma Barira, ƙanwar abban su, ya ɗauka ta dawo family house ɗinsu gaba ɗaya da zama, tana taya shi kula da Aryan, da yake ita ɗin a halin yanzu bata da aure, kuma duk yaranta sun manyanta, dama guda uku ne. Shine da kansa ke yi wa Aryan wanka, ya shirya shi, ya bashi abinci, duk wani abu na kula da jariri ya iya. A halin yanzu kamar dama can ya jima yana yi. In dai kaga Umma Barira ta yi wa Aryan wanka ko tsarki ko wani abu mai kama da haka, to Khalil baya nan, amma in dai yana nan shine ke yi masa komai gaba ɗaya rayuwarsa. Yanzu ta ta'allaka ne akan kula da Aryan, ko aikinsa sama-sama yake yin sa. A cikin hakan har Aryan ɗin ya cika shekara ɗaya, nan kuma su Yakumbo Mariya suka saka shi a gaba da maganar lallai-lallai lokacin da zai yi aure kuma yayi, domin ba zai iya yayi ta zama babu mace ba. Duk lokacin da suka yi masa irin wannan maganar, tayar masa da hankali suke yi, yayi ta kuka har ta kai shi ga kwanciya a asibiti. Daga ƙarshe suka yanke shawarar haɗa shi aure da ƙanwar matar shi marigayiya mai suna Zulaiha, amma Fafur ya ƙi aminta, wai shi ba zai iya auren ƙanwar Ramlat ba, yana jin kunyarta ko da bata raye. Daga ƙarshe dai sai haƙura suka yi, suka zuba wa sarautar Allah ido, suka ci gaba da raka shi da addu'a, domin duk wadda aka samo masa akan za a haɗa su aure baya yarda, idan kuma an ce ya samo da kansa sai ya ce shi bai da wannan lokacin. Haka dai suka ƙyale shi suna taya shi da addu'a. Bayan shekara 6, washe gari tunda ya fara tafiya akan titi kowannensu yayi shiru, babu wanda yayi magana, har sai da suka yi tafiya mai nisa sannan ya ɗan kalle ta inda take zaune a gefen kujerar shi, hannunta riƙe da wayarta tana dubawa. Hanan, baki ce komai ba fa, kin yi shiru kin bar ni da nazari. Ai nayi magana Mujahid, kawai dai baka ji daɗin ta ba ne. Na faɗa maka kayi haƙuri, ka jira na gama sabis ɗina sai ka turo iyayenka. To in ma banda abinka, kai da kayi haƙurin shekara da shekaru, ai bana tunanin haƙurin shekara ɗaya zai zame maka damuwa. Wallahi insha Allah kamar yau ne zamu yi aure. Ɗan sassauta gudun da yake yi yayi, sannan ya kalle ta cikin sanyin jiki. Wallahi ni gani nake yi kamar ba za mu yi auren nan ba Hanan, shi yasa kika ga duk hankalina ya tashi. Hmm, ka ji ka da wata magana kuma. Dan Allah ka daina wannan maganar. Shikenan na daina. Da wannan maganar. Yana ta nanata ta har suka isa unguwar Kurna, gidan Anty Salaha, wato babbar yayar su Hanan. Sai da Hanan ta shigar da Mujahid suka gaisa, sannan ya yi musu sallama ya tafi. Amma da yamma zai sake dawowa ya ɗauki Hanan. A gidan Anty Salaha ɗin ma dai maganar guda ɗaya ce, shine ta tafiya sabis ɗin. Wuni suka yi suna wannan hirar har lokacin tafiyar Hanan ya yi. Nan ta kira Mujahid ya zo ya ɗauke ta. Da Anty Salaha na ta faman wai ƙarfi da yaji ta maida Mujahid direban ta.
Dariya Hanan ta yi ta ce, "Wai ai dama namiji bawan mata ne, idan bai kyautata mata ba tunda yana son ta har sai yaushe?" Haka dai suka ƙarasa gida cikin farin ciki da ƙaunar juna. Bayan Mujahid ya ɗan yi mata siyayya a hanya. A cikin 'yan kwanakin Hanan ta gama haɗa komai nata da take buƙata. Kullum cikin lissafi take, su Shamsu na taya ta. Ai kuwa a ranar da aka yi posting ta duba ta ga an kai ta Abuja, tsalle ta daka sannan ta dire tana faɗin "Yes!" Murna kamar za ta taka rawa. Nan ta soma kiran 'yan ajinsu waɗanda suke mutunci tana tambayar inda aka kai su. Sai dai fin rabi duk sunansu bai samu fitowa ba. Yanzu sai zuwa batch na gaba waɗanda sunan nasu kuma ya fito duk wasu garuruwan aka tura su. Ita kaɗai aka tura Abuja, sai ko wasu 'yan department ɗin waɗanda ba ma lallai ta san su ba. A ranar da za a shiga JAMB ɗin a ranar ta shirya ta tafi. Da tare da Shamsu za su tafi, zai raka ta, amma ganin Abuja ne yasa aka bar ta ta tafi ita ɗaya. Shamsu sai tsokanar ta yake yi, yana ce mata gaskiya ba ƙaramar sa'a ta yi ba, domin Abuja special posting ake turawa can, ba kowa ake kaiwa ba, amma an ma fi tura yaran manya a wurin. Ita dai yau baki har kunne za ta tafi can Abuja. Wata ɗirkekiyar trolley ta tafi da ita, wadda ta haɗe gaba ɗaya kayanta a ciki, amma sauran abubuwan buƙata kamar su bokitin wanka da makamantansu ta ce sai ta je can za ta sissiya. Har tasha Shamsu ya raka ta, ya sa ta a motar Abuja direct sannan ya tafi. Mujahid kuwa daga can inda yake, wato jihar Yobe, ya kira ta a waya ya fi sau 30. A cewarsa shi da ya san cewa ita ɗaya za ta tafi da bai yi tafiyar nan ba, da ya jira ya raka ta. Murmushi ta yi ta ce masa babu matsala insha Allah za ta kular masa da kanta. Tunda ya dawo daga makaranta ya hakimce a kan kujera yana ta faman buga TV game ɗin shi. Umma Barira ta yi kiransa har ta gaji, ya ƙi tashi su je ta yi masa wanka ta ba shi abinci ya ci. Ɗan turo baki ya yi lokacin da Umma Bariran ta shigo, ta kai hannu ta kashe game ɗin da yake yi. "Ka tashi mu je ka ci abinci na ce ko, ga David can tun ɗazu ya gama haɗa abinci, amma ina ta kiranka ka yi kunnen uwar shegu da ni." Shure-shure ya fara yi zai yi kuka ganin ta kashe masa game ɗinsa. Zama ta yi a kusa da shi sannan cikin fara'a ta ce, "Yauwa yaron baban shi, maza tashi mu je ka ci abincin kafin abbanka ya dawo ya kai ka unguwar ko?" Ɗaga kai yayi yana dariya. "Umma, Daddy ai zai siya min doki ko?" "Eh, zai siya maka duk wanda kake so ma kuwa." Ƙyalƙyalewa yayi da dariya ta ɗauke shi suka fita zuwa dining area wanda ke haɗe da kicin ɗinsu. Kan kujera ta haye, Umma Barira ta zuba masa abinci ta bashi a baki, sannan ta ɗauke shi zuwa ɗakin shi ta yi mishi wanka. Bayan ta shirya shi ne Khalil ya kira waya, nan suka lalace wurin hira shi da Aryan tamkar sun shekara ba su ga juna ba. Sai surutu Aryan ɗin ke yi masa, shi kuma yana biye shi. Da ƙyar Umma Barira ta sa Khalil ya katse wayar, shi kuma ɗan rigimar tata nan ya kwanta ya fara bacci. Tunda ta gama registration ta saka white take faman ɗaukar hotuna waɗanda ta yi su sun fi ƙwara 50, wani ita ɗaya wani kuma ita da sabbin ƙawayen da ta yi, wato Khadija da Hajara. Tun lokacin da ta fara hotunan take ta tura wa Shamsu da Mujahid. Kayan kam ba ƙaramin karɓar ta suka yi ba, don duk inda ta gifta sai ka ji ana cewa yarinya mai kyau, don hijabin da ke jikinta iya kafaɗarta ne, bai da girma sosai, sai farar t-shirt ta kamfanin Polo da farin wando wanda ya tsaya iya gwiwa iya ƙwaurinta. Ta saka farar safa da farin canvas, sannan ta sanya 'yar ƙaramar jaka ɗaure a ƙugunta. Ba kaɗan ba ta yi matuƙar kyau, wanda har ita da kanta ta shaida hakan. Tun shigarta camp bata taɓa karɓar abinci da ake rabawa a ciki ba. Mami Market take shiga ita da su Khadija su je su ci abin da suke so su biya kuɗi. Gashi ta samu wani gaye ya maƙale mata, wai shi Ashraf, wanda ko ba'a faɗa mata ba ta san ɗan masu ido da kwalli ne. Kai kusan ma yaran da ke camp ɗin duk 'ya'yan masu faɗa a ji ne, don sai yanzu take gasgata maganar da Yaya Shamsu ya faɗa mata.
Cewar special posting ake turawa camp ɗin na Abuja. Tana son ta shiga Farhat domin yana burge ta, amma Ashraf ya hana ta, sai haƙura tayi. Haka zai ja ta zuwa Mammy Market yayi ta kashe mata kuɗi ita da friend ɗinta. Gaskiya ta ji daɗin zaman camp ɗin da tayi, domin ta yi shi ne cikin walwala da jin daɗi. Babu abin da take yi sai dai ta ci ko ta sha, ko wankin kayanta ba yi take yi ba, wanke mata ake yi. Ga cin abinci, babu abin da take yi. Ko da yaushe tana clinic ita da Ashraf suna hirar duniya. Ranar da aka yi Carnival Day kuwa, a ranar ta san Ashraf ya danganci sarauta, domin shigar 'ya'yan sarauta yayi. Ita kam kayanta na Hausawa ta saka ita da ƙawayenta, atamfa ɗinkin riga da siket har da mayafi. Ranar ma sun sha hotuna kamar babu gobe. Sai da suka yi sabo da mutane sosai a cikin satin ukun da suka yi a camp ɗin. Ranar Talata suka fita inda aka tuttura su duk guraben da ya kamata. Abin haushi duk cikinsu kowa inda aka tura shi daban, amma duk da haka sun yanke hukuncin cewa za su zauna a wuri ɗaya ita da su Khadija, wato a ɓangare guda wanda aka tanadar musu na musamman don 'yan Kano. Haushi kamar ya kashe ta lokacin da ta ga wai makaranta aka tura ta, su kuma su Hajara duk ministries aka kai su. Ashraf kuwa mutuminta yana babbar fada, domin shi dama sai da ya zaɓi inda yake so sannan ya gaya wa baban shi, kuma can ɗin aka kai shi. Su Hajara na ta tsokanar ta, suna kiranta da malama. Ta shirya ta nufi makarantar domin yin report. Tun a cikin taxi take faman mita a cikin ranta, domin gaskiya Abuja akwai tsadar rayuwa. Yanzu daga inda mai taxi ya ɗauko ta zuwa makarantar da zai kai ta ya ce sai ta bashi 700 wai dan nisa. Ita dai duk abin nan ya fara damunta. Gaskiya ba za ta iya wannan tsadar rayuwar ba. Idan ta ga babu haza ita ma haƙura za ta yi. Lokacin da ta je makarantar, 'yar ƙauye ta zama, domin bata taɓa ganin haɗaɗɗiyar makaranta makamanciyar wannan ba a tarihin rayuwarta. Makarantar ta haɗu ta tsaru fiye da hasashen mai karatu. Gata tana da girma sosai na gaske, gashi ta ƙawatu ta ko'ina kamar a ƙasar Turai. Gaskiya wannan makarantar ko shakka babu za ta yi tsada, domin ta ci kuɗinta. Tana tafe tana sake yaba kyawun da tsarin makarantar a cikin zuciyarta. A ƙasa take tafiya saboda mai taxi ɗin da ya kawo ta tun daga gate suka rabu. Ta ji daɗin ganin wasu mutum biyu sanye da kayan hidimar ƙasa irin nata, domin ita ma sanye take da uniform ɗinta, riga mai tambarin NYSC da wandonta, sai farin hijabi marar girma, yayin da ta ɗaura rigar jacket ɗin a ƙugunta, sannan ta sha farar safa da farin takalmi, wato dai ta zama fully kitted ɗagwas da ita gwanin ban sha'awa, don kayan sun sake fito da ita sosai. Su uku ne kacal 'yan hidimar ƙasar da makarantar ta nema da kanta a turo mata su, saboda tana da buƙatar su. Kamar yadda aka saba, suna zaune ita da sauran corpers ɗin su uku suna ɗan tattauna rayuwar camp ɗin. Wanda ke da alhakin karɓar su ya fito daga ofis ɗin principal yana ba su haƙuri akan ɓata musu lokacin da ya ɗan yi. Kamar daga sama, tana tsaka da bincikan handbag ɗinta domin ciro biro da kuma posting letter ɗinta, ta ji an rungume ta ta baya. Juyowar da za ta yi, ta ga wani kyakkyawan yaro mai matuƙar kyau da ɗaukar hankali. "Mommy, mommy, uncle ya ce man kin mutu. Mommy, dama baki mutu ba? Ki zo mu je wurin daddy na." Ɗaure mata kai maganganun yaron suka yi, wanda har sai da ta sake ƙura masa ido ta kalle shi. Fari ne sal yaron, sanye cikin uniform ɗin shi tsaftatacce, ya sha stocking, ga suma a kan shi an taje masa ita tayi kyau gwanin burgewa. Tana ƙoƙarin yi masa magana Ciyamo ta ja hannunta sakamakon kiran da senior master ya yi musu. Nan ta wuce ofis ɗin senior master ba tare da ta ƙara bi ta kan yaron ba. Yana ƙoƙarin bin ta shi kuma principal ya fito, nan ya raka shi class da kanshi. Ko da ta fito daga ofis ɗin senior master bayan ya gama accepting ɗinsu, Bata ga wannan yaron ba na ɗazu, amma kuma maganganun yaron na ta kai kawo a cikin ƙwaƙwalwarta, musamman ma maganar da yayi da yanda ya zo ya riƙe ta kamar dama can ya san ta. Da tunanin yaron da bata san ko waye ba ta bar makarantar ta nufi zonal office domin ta je ta yi documentation zuwa gobe. To masu sauraro, bari mu dakata.